Bayani akan Allahumma dahiyal madhuwati, inda babban masanin ya tumbuɗi da ilimi ya wuce, amma a salo na ga wani abu akan matar sarki.
Wane mutum?
Dahiyal madhuwati.
Na'am.
Yana ishara zuwa ga duniyoyi waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya halitta. Za ka yi wa Allah kirari da ƙasaitarsa da bajintarsa da burin ƙasarsa.
Na'am.
Wanda ba zancen ƙasai ba.
Na'am.
Kamar da jiya na ɗan soma ishara, in ka ɗauko wani ɗaya daga cikin mu da muke raye a kan ƙasar, a kan duniyar, yanzu ɗan adam da yake raye a bayan ƙasa biliyan nawa ne?
Allahu alam. Suna da yawa.
To kaji, sama da biliyan 8 ake magana.
Wai.
Ɗan adam a bayan ƙasa. Dama mai rai mana. Jiya nake muku ishara zuwa ga kowane ɗaya a cikinmu.
Na'am.
Ƙwayar zarra nawa yanzu in za a bibiye shi a yanyana shi, ƙwayar zarra na Ubangiji ya cure ya dunkule a cikin ginin halittar kowane guda ɗaya da gare mu. To mu fara daga abin da suke kira khaliya, da Turanci suna kiransa cell. Cell wanda shine mafi ƙanƙantar halitta wacce take mai rai, mafi ƙanƙantar wani ɓangare na wani jiki ko madda wanda ake izinarsa mai rai, shi ake kira khaliya, cell, wanda shine tushen ginin halittar dukkan wasu halittu masu rai, daga ɗan adam zuwa dabba zuwa tsuntsu zuwa dukkan wata halitta mai rai. To cell shine tubalin ginin halittar dukkan wata halitta mai rai. To wannan cell ɗin, kowane cell ƙwaya ɗaya shi kaɗai ya ƙunshi miliyoyin ƙwayar zarra, miliyoyi na ƙwayar zarra. Kuma ana ƙiyasta cewa mutum mutawassiɗi mai nauyin kilogram 70 yana ɗauke da cells, ƙwayukan halitta, yana ɗauke da sama da tiriliyan 100.
La ilaha illallah.
Kowane ɗaya cikinmu yana ɗauke da ƙwayukan halitta wanda kowace ɗaya daga cikinsu rayayya ce, mai rai ce.
Subhanallah.
Kowanne yana ɗauke da tiriliyan, sama da tiriliyan 100, sama da tiriliyan 100. In muka komo, amin, to kowane cell kuma na gaya muku yana kunshe da ƙwayukan zarra miliyoyi. Daka in kuma za mu kalli kowane ginin kowane ɗaya daga cikinmu, adadin ƙwayukan zarra da yake ɗauke da su, wanda Allah ya dudunkule, ya cuccure, ya cuccure, ya harhaɗa gininsa da gare su, a mutum mai nauyin kilogram 70 ana ƙaddara cewa wato yana ɗauke da ƙwayar zarra octillion 7. Octillion 7. Kowane octillion shi ke daidai da wato sextillion miliyan 1. Sextillion miliyan 1 shi yake daidai da octillion ƙwaya ɗaya. Octillion ƙwaya ɗaya. Sextillion guda ɗaya shi yake daidai da trillion sau biliyan 1.
Tiriliyan biliyan, wannan shi ake kira sextillion. To sextillion 100 kuma, sextillion miliyan miliyan guda, sextillion miliyan guda shi yake octillion ƙwaya ɗaya. To kowane ɗaya a cikinmu yana ɗauke da ƙwayar zarra wacce ake ƙiyasta ta da ba ta gaza octillion 7. A kowane octillion akwai sextillion miliyan, wato miliyan 7. A kowane sextillion kuma akwai tiriliyan biliyan 1. To wannan ana maganar zarra kenan, kuma ita kanta zarrar ba ita kenan ba. Kowace zarra kuma ta rabu gida uku. Akwai abin da suke kira nawat, annawat, ƙwallo, ƙwallon ita zarrar. Sannan ko akwai abin da suke kira protons da kuma neutrons. Kowace zarra tana ɗauke da waɗannan sassan guda uku, ba ita kaɗai ba ce. Kowace tana ƙunshe da ɓangare guda uku: annawat, nucleus, da kuma protons da neutrons. Za a fasa mana su ma waɗannan ɗin, za a iya fasa su, amma mu bari iya su ɗin. To yanzu kaga in bayan mun fitar da adadin ƙwayar zarra da ake ƙiyastawa kowane ɗaya na ɗauke da ita daga cikinmu, wacce ake ƙiyasta ta da octillion 7 ala aƙalli. To octillion 7 ɗin nan kuma sai ka sake buga shi sau uku. Sau uku nawa kenan?
21 octillion.
Hmm?
21.
To kaga octillion 21 kenan in ka ƙidaya sassan ita zarrar kanta. Su ma kuma sassan zarrar za a iya rarraba su ma, akwai ba haka kowanne ƙwaya ɗaya sulungudin yake, akwai nasa sassan shi ma. Amin. To in ka ɗauka ka soma wannan lissafin da kanmu kenan, yanzu nan ɗan adam ka soma wannan lissafin na sama-sama a tare da shi. To ɗan adam kuma guda nawa ne a bayan ƙasa? Yanzu kuke cewa sama da biliyan 8. Kowanne daga cikin biliyan 8 ɗin nan yana ƙunshe da waɗannan zarrorin. Kowace ɗaya daga cikin zarrorin nan Allah yana jinta, yana ganinta, mahalarci ne a tare da ita. Shi ya ƙera ta, shi ya ajiye ta inda ya ajiye ta, ya jona ta da abin da ya jona ta. Kuma a kowace ƙiftawar ido, a mafi ƙarancin lahaza ta lokaci, shi yake riƙe da samuwarta. Da bai riƙe samuwarta ba, da ta koma cikin rashi. Qayyumus samawati wal ard. To ka ƙyale ginin gangar jikin ɗan adam, ka tafi zuwa ƙasa, yankuna, continents kenan. To ka tafi kan ƙwallon duniyar baki ɗaya, sannan ka tafi zuwa ga almajmu'atu shamsiyya, solar system. Daga solar system ka miƙa ka tafi babban garin mafi girma, ka tafi kan galaxy, galaxy da muke ciki, wanda solar system ɗin take ciki, Milky Way galaxy. Wanda abin da ake kira galaxy wani tari ne, wato kamar ƙauyuka ne ko garuruwa a cikin sararin samuwa, waɗanda suke ƙunshe da biliyoyi ko tiriliyoyin taurari da raneku da watanni da duniyoyi da kuma sauran tarkacen da Allah halitta, tarkacen duwar watsu, tarkacen res, tarkacen tun asalin da suke faɗa ɓarɓashin al'infijar azim, da kuma wani abu da suke kira almadatul muslima, wacce wani sirri ne na Allah har yanzu bai kwance musu ba. Wani sirri ne a sararin samuwa, wani abu ne gashi akwai shi amma ba za a iya ganinsa ba, ba za a iya taɓa shi ba, babu wata maɗosana da za ta iya riskarsa, amma akwai shi a cikin sararin samuwa. Suna kiransa almadatul muslima.
Amin. Waɗannan majararori galaxy galaxy an fara gano su sama da shekara 1000 da ta wuce. Kuma farkon wanda ya fara ganowa wani babban malami ne masani musulmi, wani shehi da ake kira Shehu Abdulrahman Ibn Umar As-Sufi, shine farkon wanda ya fara gano galaxy wajen galaxin da muke a ciki, Darbin Labbana, wato bayan Milky Way galaxy, to wani galaxy daban daga wannan galaxin wanda muke ciki, almajamu'a shamsiyya mu take ciki. To farkon wanda ya fara gano cewa akwai wani galaxin banda wanda muke ciki shine wannan malamin a Shehu Abdulrahman Ibn Umar As-Sufi, wanda ya gano wannan kashifi da Allah ya haska masa miladin Sayyidina Isa yana shekara 964, 964. Yau muna 2025, sama da shekara 1000 kenan. Sannan har wa yau shi ya sake gano wani galaxy na biyu wanda ake kira Sahabatu Magellan. Shi wancan na farko wanda ya gano sun sa masa sunan wato Majarratul Mar'atul Musalsala.
Majarratul
Mar'atul Musalsala, Majarratul Mar'atul Musalsala. Galaxy na farko da ya fara ganowa kenan. Galaxy na biyu da ya sake ganowa shine Sahabatu Magellan. Suka zo abu ya dinga tafiya, dinga tafiya, aka zo lokacin da ana kiyasta galaxy galaxy a sararin samuwa, ana kiyasta su da biliyan 170. Aka zo bincike da miƙawa, aka gano sun kai biliyan 200. To a takaitan takaicewa dai, zuwa lokacin da na ɗan yi wannan ɗan kwakule-kwakulen, wanda ina jin an yi shekara 3 zuwa 4 da wannan ɗan binciken da ne, ban san na yau ba wanda yake sabo, ban yi updating ɗin ma'alumatin ba, amma na iya wannan lokacin ana iya cewa akalla a cikin sararin samu akwai galaxy galaxy wanda bai gaza galaxy tiriliyan 2 ba.
Ya hayyu ya qayyum.
Wanda kowane galaxy faɗinsa da girmansa ana ƙiyasta shi yana farawa tun daga shi ne mai adadin ƙiyasin shekara haske 3000. Kowace shekara haske kuma guda ɗaya, kamar da na sha muku wannan bayanin a nan, ita ake ƙiyasta ta da kilomita tiriliyan 9 da kilomita biliyan 460 da kilomita miliyan 800.
Ya hayyu ya qayyum, ya Allah.
Wannan shine shekara haske. In suka ce shekara haske, wato ana bayanin zangon faɗin waje mai nisan kilomita tiriliyan 9 da biliyan 460 da miliyan 800.
Da masafa.
To irin wannan sau 3000. Wannan tiriliyan 9 da wannan ɗoriyar, in ka buga ta sau 3000, to girman mafi ƙanƙantar galaxy kenan a sararin samuwa. Manyan kuma su ne ake ƙiyasta su da wato shekara haske 300,000. Wato za ka buga tiriliyan 9 da biliyan 460 da miliyan 800, za ka buga ta sau 300,000. Shine ake cewa, ko da yake wannan nama tsallaka, na tashi da kan dahiyar madhuwatin, na gangara cikin bari almasmukati, saboda dahiyar madhuwati yana magana akan su duniyoyi, ba akan sauran gine-ginen masarautar ba, akan gine-ginen ginin duniya, duniya, duniya wacce Allah ya halitta a cikin sararin kaunu, yake wa Allah kirari da su, mahaliccin wannan duniyoyi, duniya, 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 wacce ya gwaninta, ya zaren gwani wajen shimfiɗe su. Shimfiɗan nan kuma ba shimfiɗa ta al'ada ba, ba mujarradin wai kula an shimfiɗe turɓaya a ƙwallon duniyar Allah yake nufi da wal arda ba'da zalika da haha ba, a'a, Abinda dahaha take nufi, wato ya shimfiɗe ƙwallon duniya da shimfiɗar da rayuwa za ta yiwu a kanta, da irin shimfiɗar da rayuwa za ta yiwu a kanta. Shine ya yi fassara yake cewa akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li an'amikum. To dahiyal madhuwati kenan. Amin, amin. Wa bari almasmukati.
Wa bari almasmukati.
Ya Ubangiji, maƙagin gine-ginen masarautu a masarautar halittunsa waɗanda ya luluƙa da su a sararin samuwa.
Na'am.
Sammai kenan da ƙasai.
Na'am.
Yana ishara zuwa sammai da ƙasai, wanda duk wannan ƙasaitar da nake muku wannan mamuran a game da ita, zancen majmu'a shamsiya da sauran majami'u shamsiya, ba mu kaɗai ne da majmu'a shamsiyan ba, irin yadda ba mu kaɗai ne da galaxy ba, to kuma kowane galaxy akwai majmu'at shamsiyai irin nasa. To duk wannan ƙasaitar wacce nan da shekara 3 da ta wuce na gaya muku suna kiyastawa cewa akwai majarra galaxy galaxy wanda bai gaza tiriliyan 2 ba a sararin samuwa. A sararin samuwar ma ba duka ake magana ba, wanda ɗan adam bincikensa ya iya kaiwa gare su, wanda binciken ɗan adam ya iya cin masu, su ne ake kiyasta su da galaxy tiriliyan 2 a sararin sama, wanda kowane galaxy nan wata masarauta ce ta Allah gawurtacciya. To su ne masmukatin.
Na'am.
To ba ma su ne masmukatin ba.
Na'am.
Wani abu ne a cikin masmukatin, saboda masmukatin da yake faɗa yana faɗan yana nufin sammai da ƙasai. Su ka duk waɗannan galaxy galaxy ko tiriliyan nawa ne aka gano su, ba a tsallake an cimma sama ta ɗaya ba. Ana a masarautar da take tsakanin sama ta ɗaya da kuma ƙasa ta ɗaya ne, ma baina sama'i ne wal ardi. Duk wannan binciken da suke a cikin abin da yake tsakanin sama ne da ƙasa, ba a shiga masarautar sama ta ɗaya ba. Bare a tafi ta biyu, bare ta uku, bare ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, mu kuma luluka mu tafi masarautar kursiyu kuma amince da samman da ƙasan baki ɗaya. Da sayyidina Rasulullah ya ce za su ɓace a cikin masarautar kursiyu, sammai da ƙasai baki ɗaya za su ɓace a masarautar kursiyu, irin yadda za ka jefa taro a cikin garkuwa, yadda zai ɓace a cikin garkuwa. Shi kuma kursiyun aka maka shi a masarautar al'arshi, shi ma ya sake ɓacewa. Maki Allah ya ce kamar taro ka jefar da shi a cikin jeji, shi kuma haka zai ɓace a cikin al'arshi. Shi ne ke ishara zuwa wannan masarautun na Ubangiji tabarak ta'ala da aka shilla da su, aka luluka da su, yake cewa bari al-masmukati. Yana ishara zuwa faɗin Allah rafa'a samkaha fasawwaha.
Na'am.
Yana magana akan sama.
Na'am. Ij'al.
Na taɓa yi muku wata tambaya shekaru da dama da suka wuce da na taɓa irin wannan kankambar. Ya shakalin samai da ƙasa yake? Ya shakalin nasu yake? Kamar fallon wannan warƙoƙin nan ne haka haka haka, nan ga sama ta ɗaya, wannan sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, haka suke? To ba haka suke ba, kamar ƙubba suke, kamar ƙubba suke. Yanda kaga shi ƙwallon duniyar, to ita ma saman ta ɗaya da ƙasan ta ɗaya su ma ƙwallon ne. Yanzu a cikin ƙwallo muke babba, ƙwallon sama ta ɗaya da kuma ƙasa ta ɗaya ya ritsa mu, ya rufe mu.
Kuma su ma da sama ta ɗayan da ƙasan, kowace saman da kowace ƙasan, su ma nisbiye ne, nisbiye ne. Inda yake muƙabala da kanka shine sama a tare da kai, inda yake muƙabala da digadiginka nan ne ƙasa. Ina fata kun gane. Da haka saman ita ce ƙasan, ƙasan ita ce saman. Za ka samu sama da ƙasa ne a duk inda kake, saman ka kurin ƙasanka. Inda ke muƙabala da samanka to nan ne samanka, inda ke muƙabala da ƙafarka nan ne ƙasanka. Amma haka suke kama ƙwallo. Ta biyu ta ritsa ta ɗaya, ta uku ta ritsa ta biyu, ta huɗu ta ritsa ta uku, ta biyar ta ritsa ta huɗu, har aje ta bakwai. Shi kuma kursiyu haka ya ritsa su, shi kuma kursiyu haka al'arshi ya ritsa shi. A ina na samu wannan? Eh, kamar albasa, kamar albasa.
A ina aka samu ana faɗa?
A ina na samu?
Na'am.
A wajen masana.
Na'am.
An ruwaice magana makamanciyar wannan da nake hakaitar muku daga ma'abota abin, Imamuna Ali bin Musa Rida, Allah ƙara masa yadda. Shi ya wata ran da ya nishaɗi yake wa almajiransa bayanin yaya sammai da ƙasai suke, sai ya dunkule hannunsa na hagu, sai ya ɗauko hannunsa na dama sai ya lulluɓa aka, ya ce haka ƙasa ta ɗaya take, sama ta ɗaya ta rufe ta, ita kuma sama ta biyu ta rufe ta, haka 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 har bakwai, haka haka har bakwai. Amin, amin, amin. To bari almasmuka kenan, maƙagin ababen lulukawa da gininsu na daga masarautunsa a faɗin sararin samuwa.
Kenan duk wacce ta ritsa wata ita ce mafi girma akan wacce ta ritsa kenan.
Haka ya kamata ya zama, haka ya kamata ya zama.
Na'am, algabci.
Amma Allahu alamu.
Akan wakalla.
Allahu alamu.
Na'am. Ij'al shara'ifa salawatika.